Yanzu kuma za mu je jamhuriyar Nijar, inda a kwanan nan aka yaye ɗaliban wata makarantar koyawa mata sana'o'in hannu a birnin Yamai don su zama masu dogaro da kansu. Wakilin Muryar Amurka Yusuf Abdullahi ya aiko mana da wannan rahoton.
Kimanin dai mata 50 ne suka samu takardun nasu na kammala ɗaukar horo kan wasu sana'o'in dogara da kai, kama daga ɗumki da sarrafa abinci da wasu kayayyakin ado da kwalliya da girke-girke da dai sauransu. An dai kwashe tsawon watanni 9 ana baiwa matan horo a ƙarshen wata cibiya ta musamman ta mata da ake kira Darul Mar'a.
Burinmu ya bi hanya za a cewa na ganin cewa an tashi wata safiya ɗiya mace a Nijar tana kawo gudunmuwarta dangance da koma menene dan dai yaƙi da talauci. Mu bambancin formation ko in ce tarbiyyar da muke yi ma ɗiya mata ko koya aikin da muke yi ma ɗiya mata a Darul Mar'a shine cewa bayan ke kin fita talauci, to ya ne zaki insha Allah ki jawo ƴar uwarki wadda take kusanki ta gane koko ita ma insha Allah ta'ala ta ci moriya rayuwarta ta ɗiya mace.
Ɗaliban na cibiyar Darul Mar'a da aka gudanar da bikin yaye su a ɗakin taro na ƙungiyar jami'an kwastam ko Isna da ke birnin Yamai sun bayyana burinsu bayan samun horon.
Muhimmancin diplom da na samu, ina so in riƙe ta ne don in koya ma mutane ni ma sana'ar da nake yi. Saboda ina so in koya ma mata sana'a ta hannu su je gida su ba su riƙa yi. A cikin gidanka ma sai ka yi sana'a kuma ka hudda ta waje a siya. Na koyi ɗinki, na koyi decoration, na koyi cosmetic da sana'a kuma iri-iri a ciki ta hannu.
Sana'o'in hannu na mata na da muhimmiyar rawar da za su iya takawa wajen haɓaka tattalin arzikin ƙasar Nijar.
Yau an ka huɗu an ga ƙananan ayyuka, ai babu wani abun da zai tada ƙasar ga. Tunda aikin nan ko da ake nan ga ganin kamar mata ba su nan ga kawo ƙarin gwiwa, sai ka je kawai ne za a gane da wa'anga sana'o'in na mata ƙanana su ne ke tada ke aiki ke tada bunƙasa ƙasa a can ƙasa. Don yanzu ni ga gani na yau Nijar, yanda hankalin Nijar ya komo bisa ga ayyukan ƙananan kamfanoni, kenan za a dibin nan zuwa shekara 2, shekara 3 za a yi da mata dole.
Bikin yayi ɗaliban na cibiyar Darul Mar'a ya samu halartar mataimaki na huɗu na shugaban majalisar dokokin Nijar Sule Idi, wanda ya yi amfani da wannan damar wajen isar da wannan saƙon zuwa ga matan Nijar.
Su mata kamar nan namu na ƙasar Nijar ya kamata su ba da kai bori ya hau. In kuka yawo a duniya za ku tar da mata tsaye suke ainin su yi aiki. Amma nan mutane suna jiran komi ne sai an kawo shi ku bai haka. In an kuna cewa a mace tana da kishi fiye da 50% a Nijar, ya kamata su ka nasu gudunmawa, su huto tukuru su yi aiki, su kama ka su yi jiran ko da lokaci a kama su taimako.
An dai kafa cibiyar ta Darul Mar'a a ranar 16 ga watan Ogis na shekarar 2012, inda babbar cibiyar ta ke birnin Maradi. Kuma wannan shine karo na farko da cibiyar ta gudanar da bikin yayi ɗalibanta na birnin Yamai. Yusuf Abdullahi, taskar VOA daga Yamai, jamhuriyar Nijar.